Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma
Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Balde, ya bar sansanin Spaniya da rauni. An sallami ɗan wasa Alejandro Balde da ya koma gida daga sansanin 'yan wasan ƙasar Spaniya bayan ya samu rauni a wasan da suka yi da Scotland. Ɗan wasan wanda yake buga ɓangaren hagu, Balde ya buga rabin lokaci, amma ba a dawo da shi ba a cikin komawa zagaye na biyu. Wasu rahotanni sun ce ya samu rauni ne mai muni, amma babu wani tabbataccen bayani daga ƙungiyarsa ta Barcelona ko kuma ƙasarsa ta Spaniya kan batun ciwon nasa. Spain dai ta yi nasara a wasan, amma labari mai muni ga ɗan wasa Balde, wanda shi ma a yanzu haka aka zaɓa a cikin haziƙan matasan 'yan wasa, wato Golden Boy. Da alama Barcelona ta ƙara samun ɗaya daga cikin 'yan wasanta waɗanda suka tafi ciwo, waɗanda suke fama da ciwo. Barcelona ta ƙara rasa wani ɗan wasa wanda yake cikin tawagar farko mai buga namba 3, Alejandro Balde. Sai dai an maye gurbin Balde a cikin tawagar ta Spaniya da ɗan wasan Real Betis wanda yake buga hagu, Alfonso Pedraza. To anan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na shirin zawarcin ɗan wasan Real Madrid a kaka mai zuwa. A yanzu haka a kakar wasa ta bana, ɗan wasa Toni Kroos ya nuna cewa shekaru ba su ne suke nuna cewa ɗan wasa ya gaji ba ko kuma ba zai taɓuka abin kirki ba a filin ƙwallon ƙafa. Ɗan wasan mai shekara 33 ya kasance yana taka rawar gani sosai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid duk da yana da shekaru a yanzu haka. Toni Kroos ya yi nasarar tilastawa kocinsa Carlo Ancelotti ya dinga fara sa shi a wasa na yau da kullum a cikin 'yan makonnin nan da suka gabata, duk da akwai matasan 'yan wasa da ya kamata a dinga amfani da su kamar ɗan wasa Aurelien Tchouameni da Eduardo Camavinga da aka fi so a fara a dinga sa su a kakar wasa. Wannan kakar na iya zama mai kyau ga Toni Kroos, kuma a ƙarshe a cikin tawagar ta Real Madrid kwantiraginsa zai ƙare a kaka mai zuwa. Rahotanni sun bayyana cewa tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Pep Guardiola, yana son ya sayi ɗan wasa Toni Kroos da ya sanya shi a cikin tawagar ta Manchester City. Guardiola dai ya horar da Toni Kroos a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a kakar shekarar 2013 zuwa shekarar 2014, inda ya koma Real Madrid. Tsohon kocin na Barcelona yana son ya sake haɗuwa da tsohon ɗan wasansa, wanda haka ba zai yiwu ba saboda rahotanni sun ce Manchester City na shirin baiwa Toni Kroos kwantiragin Euro miliyan 15 a duk kakar wasa. Matsalar da Manchester City za ta iya fuskanta ita ce, a baya Toni Kroos ya bayyana cewa yana son ya ƙara rayuwarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, don haka zai yi wuya a shawo kansa ya koma ƙungiyar.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu rashin jituwa tsakaninta da hukumar ƙwallon ƙafa ta Spaniya kan ɗan wasa Lamine Yamal, wanda ya samu rashin jin daɗi a wasan da suka yi da Granada a ranar Lahadi. Barcelona ta sanar da wannan lamari ne da sanyin safiyar ranar Litinin. Amma duk da haka an so a tantance ɗan wasan mai shekara 16 da haihuwa da ma'aikatar lafiya ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spaniya, domin suna fatan sa shi cikin tawagar Luis a karawar da za su yi da Scotland da kuma Norway. Abin farin ciki ga Barcelona, sun yi nasara akan wannan takaddama kan ɗan wasa Lamine Yamal da ya bar tsarin Spaniya kuma zai koma ƙungiyarsa ba tare da bugawa ƙasarsa ta Spaniya wasa ba. Tuni dai aka sanar da cewa Ansu Fati da Bryan Zaragoza matasan 'yan wasa wanda za a kira su a makare, don haka da wuya su samu shiga cikin ƙungiyar nan da 'yan kwanaki 2 masu zuwa, sai dai idan an samu wani batun rauni daga nan zuwa lokacin. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta ji daɗi sosai cewa Lamine Yamal ba zai buga wa Spaniya wasa ba, saboda sun damu da yiwuwar ƙara tsanantawa ɗan wasan, yadda a yanzu ƙungiyar ba ta da 'yan wasa, duk sun tafi rauni. Inda ƙungiyar ta Barcelona ta ƙara da cewa ta ji daɗi a yanzu cewa ɗan wasan ta Lamine Yamal yanzu zai iya samun hutu da take buƙata sosai kafin ya samu damar buga wasa da ƙungiyar tasu ta Barcelona. To anan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta amince da ƙulla yarjejeniya da ɗan wasa Victor Roque a lokacin kasuwar da sayarwar 'yan wasa a kaka, duk da cewa ba za su iya kawo shi ba a yanzu saboda matsalar kuɗi ta FIFA Financial Play. Don haka ɗan wasan zai ci gaba da zama a ƙungiyarsa har zuwa ƙarshen kakar wasanni ta Brazil wanda za a kammala a watan Disamba. Babban kocin ƙungiyar Xavi Hernandez ya ƙudiri aniyar samun ɗan wasa Victor Roque, wanda a halin yanzu yana murmurewa daga raunin da ya ji a idon sawunsa, a cikin tawagarsa a watan Janairu. Ko da yake a yanzu kocin zai dogara ne akan ko akwai isasshen kuɗaɗe a ƙungiyar don a yi wa ɗan wasan rajista. Da yake magana da masu kula da tattalin arziki na Barcelona, Eduard Romeu ya yi magana game da halin da ake ciki Tare da ɗan wasa Roque, kuma ya bayyana ƙudurinsa na ba da sha'awar Xavi ya samu ɗan wasan mai shekara 18 a cikin tawagar. Vitor Roque zai zama babban abin da ake buƙata a cikin tawagar ta Barcelona, musamman ma tare da ɗan wasa Robert Lewandowski shine kawai lamba 9 a cikin tawagar farko. Tabbatar da ayyukansa a watan Janairu zai zama babban abu ga ƙungiyar ta Barcelona. To a nan kuma tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Eden Hazard ya sanar da yin ritaya daga buga ƙwallon ƙafa bayan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙarshen kakar wasa da ta gabata. Hazard mai shekara 32 ya koma Madrid ne daga Chelsea a shekarar 2019 kan kuɗi fam miliyan 89, amma ya buga wasanni 44 kawai a gasar La Liga. Ya lashe kofuna a gasar Premier Ingila biyu a lokacin da suke Stamford Bridge bayan shekaru 16 da buga wasanni sama da 700. Yanzu ya yanke shawarar kawo ƙarshen buga tamola a matsayin ƙwararren ɗan ƙwallon ƙafa. Hazard ya fara taka leda ne a ƙungiyarsa ta Lille ta ƙasar Faransa, inda ya zira ƙwallaye 50 a wasanni 149 da ya buga, sannan kuma ya taimaka wa ƙungiyar ta lashe kofin Ligue 1. Hazard ya zira ƙwallaye 100 a wasanni 352 da ya buga wa Chelsea, ciki har da waɗanda ya yi nasara a wasan ƙarshe na gasar Europa a shekarar 2019 da Arsenal a wasansa na ƙarshe a ƙungiyar.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe kana ka taɓa alamar ƙararrawa yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.